Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Kowa Ya Gyara. Yau za mu yi duba ne ga wani bidiyo da na sani ya yi yawo ƙwarai da gaske a wayoyin al'umma. Kuma musamman ma in ka je teburan mai shayi, to za ka ji ana tattaunawa akan wannan bidiyo ɗin na wata mata da aka kama da alburushai. Amma kafin mu ce komai, bari mu ɗan kalli kaɗan daga cikin bidiyon, tunda kowa ya riga ya gani. Misali, mafi yawancin mutane sun gani, so ba sai mun tsaya mun kalle shi har ƙarshe ba. Ga kaɗan daga ciki.
Nan ne ga yammacin abu
Ji, kana ji?
Yammacin Gusau ya
Kana ji? Za ka bi mu, za mu je headquarter tare da kai.
Anka? Daga Anka kike zo? Daga Anka kike zo da kayan?
Daga Anka?
Gaba ɗaya.
Okay, an aike ki daga Anka.
Where you carry am dey go?
Eh?
Daga Anka?
Ina miki magana.
Daga nan ne na je Anka.
To, ɗauko su da kanki.
Okay, tsaya, ina zuwa.
Tsaya.
Tsaya na. Okay, daga Anka, tsaya mana. Daga Anka ne aka baki wannan?
Daga nan ne aka.
Okay, an baki a nan ki kai Anka.
A'a, daga can Anka ne aka bani.
Okay, an baki a can, a Anka. Ki kawo nan.
Eh.
Wa ya baki a Anka?
Ban san sunan shi ba.
Shi wani yare ne wanda ya baki?
Bahaushe ne.
Bahaushe
Bahaushe ne, ban taɓa ganin huskar shi ba, yau ɗaya na yari zuwa.
Ke ya sunanki?
Na ce Shamsiya.
Shamsiya. Kina da aure?
Yan uwa.
Eh.
Eh, bros.
Ya sunan mijinki?
Ka gani ko?
Sunan
Ka ga ra'ayi shi ne na ce maka.
A ina kike aure, zaman auren?
Eh, da.
Nan Ɗakwarawa.
See that you see am
To yanzu nan wannan wanda kika sau, kin san yawan su a nan?
Wallahi ban taɓa sanin yawan su ba.
Sau nawa kina irin wannan abin?
Ban ma taɓa ganin su
Sani be like say God don give you the vision.
Sau nawa kina irin wannan?
God don give you the vision. Mayu!
Ban taɓa ba sai a yau.
Don't ce washi.
Dala, Oga Inspector.
Sa hannunki ki ɗauko mu gani. Kin san wannan yanzu yana kashe mutum ko bai kashe mutum?
Wallahi ni dai an tura ni in ɗau an so kuma na san yana yi.
Daina
To daga ina aka tura ki?
Daga nan ne aka tura ni.
Aka ce ki je ki karɓo.
An ce na je in anso saƙo.
To me yasa ke kin san saƙon da aka karɓo dama?
Wallahi ban sani.
Sau nawa kina irin wannan yanzu?
Mayu, ku zo mana.
Taɓa yi ba.
Kana Ku ga fa mana ku yara, ina Mustapha ne ma.
Waye da waye za su je?
Yawa Mustapha ya bari ina zuwa.
Barkanmu da dawowa. To, kamar yadda muka ji bayanai lokacin da jami'an tsaro suke tambayan ita wannan mata, da kuma irin amsoshin da take ba su. Ya kamata mu yi duba ga ainihin kawunanmu. Yanzu dai ku kalli dai ita wannan matan. Duk da tana cewa wannan shi ne karo na farko, amma dai ƙarya ne. Don ta faɗi maganganu, ni kuma na lura akan akwai wurare da dama da ta ƙaryata kanta. Sannan na biyu, ta saba wannan harkar saboda yadda ta sa hannu, ai shi jami'in tsaron da ya ce ta taɓa, yadda ta sa hannu ta ɗibo su haka ta zubar da su, ta sake abin nan, sake su haka a ƙasa alburushin, ya nuna cewa wannan mata ta saba mu'amala da wannan abubuwa, ba wannan shi ne karo na farko ba. Sannan kuma sai mu duba mu ga shin ta riga ta san wannan abubuwan abu ne wanda yake ba shi da kyau, kuma ta san me ake yi da su, ta san al'ummar ta ake kashewa. To amma menene zai sa mace da take da rauni ta yi wannan aiki? Wannan abun da ya kamata al'umma da dama mu tsaya mu yi lissafi, mu duba. Ba ita kaɗai aka kama ba, an sha kama mata ma da ƙunshin kaya wanda za ka ɗauka za su tafi ƙauye ne, amma aka duba sai a ga alburusai ne ko kuma a ga man fetur ne lokacin da ce aka hana shiga da man fetur, sai da man fetur a, ai mun afuwa, aka hana sayar da man fetur a garuruka da ainihin makamantansu, sai ga mata sun ƙunshe kaya. To kuma cikin ikon Allah, jami'an tsaro Allah yana ba su dama su gano su. An riga an san wani abu, ko na wannan matan ai za ga Allah ne kawai ya saka ma jami'in da ya gano ta. Amma saboda yanayin da aka yi domin a fitar da wannan abu, Allah ne kaɗai zai iya cewa kai, duba cikin wancan guri, akwai abin da ba shi ba ne. So idan ba mu gyara ba, to haka za mu yi ta tafiya a arewacin Najeriya muna ta kashe kawunanmu. Muna ta kashe kawunanmu. Duk da an riga an yi declaring shi Turji, wanda ke kusan dai shi ne dai yanzu zan iya cewa shahararren ɗan ta'adda da ke yawo a doron ƙasan arewacin Najeriya. An riga an yi declaring ɗin shi wanted dead or alive. Wanda sojoji an tabbatar ma an ba su go ahead cewa ko su yi finishing ɗin shi out. To muna fata ba Turjin ba, ire-irensu a ko'ina suke, Allah kai muke roƙo kai mana maganin su.
Mu kuma laifuffukan da muka yi, Allah, har kai ga ana jarabtar mu da irin wannan musibu, Allah mun tuba, ka gafarta mana, ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Domin malamai sun ce gyaran Allah babu daɗi, sai dai mu mu gyara, in muka gyara sannan sai Allah ya gyara. Sun faɗa mana haka dai, Allah ɗin ma ya ce da kanshi, in kun gyara sai a gyara. Saboda haka don Allah, don son Annabi, ni da nake kallon ku yanzu nake magana, kuma da kuke kallo na kuke magana, to dukkanmu kowa ya san inda yake yin ba daidai ba, mu yi ƙoƙari mu gyara. Bari mu tafi ga shi ma wani bidiyo na biyu ne da na ga shi ma ya yi yawo da tsakakanin, ina jin tsakakanin Kirsimeti da New Year ɗin ne na shekara 2025. Kamar yadda aka sani, wannan bidiyo ya yi trending ƙwarai da gaske tsakanin Christmas da ainihin New Year, inda ake zargin wata yarinya da ƙoƙarin hallaka, zan iya cewa iyayen gidanta da take aiki, wanda ta sa musu nau'in guba, wanda an sani wannan guba ana sa shi ne saboda ɓera da wasu abubuwan da idan wannan dabbobin suka ci, a take za ka ga sun mutu ko sun bushe. Wannan abu ya ɗan ba mutane tsoro, kuma ni kaina na firgita da na ga ainihin wannan bidiyo ɗin. Bari mu shi ma mu ɗan kalle shi kaɗan.
Wani ruhu ya ce ki je ki daga wannan maganin ki sa.
Wanda magani kenan?
Ɗauka.
Me suna magani?
Jesus! Kar ki ce magani, ki ce sniper, ba magani ba ne.
Sniper.
Wani ruhu ya ce ki yi me?
In je in daga sniper.
Ok, ki nuna sniper ɗin. Nuna min fuskan. Eh, wani ruhu ya ce ki ɗauka, sai ki sa ina?
A ciki.
A cikin ina? Come close, my friend. Come close. Come and stay like that. I don't say you should open it. Come, yes, stay close. Stay like that. So sai ki sa shi a cikin wannan ruwan.
Honey, just allow her to voice it. If she no say it.
Oya, talk.
Even that this thing wey you don do, the one wey we get is okay for us.
Don't worry. Go ahead.
Ya na sa a ciki na bar shi. Ya na bar shi sai na je na daga cup na baban.
Ba the same day ba ne.
Okay. Ranar ba.
Kin sa a nan, me nan ne kika sa? Me ne wannan bucket? Me ne a ciki?
Plantain.
Na me?
Na sha.
Waye yake sha?
Baban da mama.
Okay.
Jesus.
Kuma kin san su ne suna sha ko? Okay.
Sai na sa.
Eh, kin sa a domin me?
Domin su.
Kin sa a dalilin me?
A dalilin so da su mutu.
Good. So da kin sa a bucket ɗin nan, eh? Da kin sa a bucket a ɗin nan, muna sha, mun sha wannan abun kwana 2 ba mu sani ba. Kin sa a nan muna sha, kin ga ba mu mutu ba, ko? Sai kin zo kin ɗauka wannan cup. Carry the cup. Sai kin ɗauka cup ɗin. Waye ne ke da cup ɗin nan?
Baban.
Baban ko? Yake da cup ɗin nan. Kuma kin san ni kaɗai ne nake shan abu a wannan abu ko? Sai kin ɗauka kuma kin sa. Kin sa me?
Sniper.
Sai kin sa me a cikin, da kin sa sniper sai kin sa me?
Na ɗiba ruwan plantain na sa.
Sai kin ajiye a ina?
A ɗaki.
Jesus.
A kusa ina ne kin ajiye shi a ɗaki na?
Angel.
Eh?
Kusa da gado.
So that in sha in yi.
Babu shakka hakan yana faruwa a gidaje daban-daban, domin a lokacin da nake kallon wannan bidiyo ɗin, kafin ta yi mata tambayan cewa menene aka ci a gidan nan aka hana ki me kaza kaza kaza, kuma sai na tsaya sai na kalli yanayin ma surar yarinyar, babu yunwa a tattare da ita. You know? Kalmar ma da ta faɗa wai wani ruhi ne ya gaya mata cewa ta aikata wannan, ma'ana ta hallaka su kenan. So ka ga yara ƙanana yanzu, wanda duba dai wannan ƴar ƙaramar yarinya har ta iya tunanin ta kashe mutum ko ta kashe ma illahirin gida, tunda ruwa ne aka sa a cikin ruwa aka sa abun, kowa ma ya sha ya mutu. You know? So I don't know, ba ni wani abu ma wallahi sai ka rasa ma me za ka ce. Ko a titi ne ko a unguwa ne, za ka ga yaro ɗan ƙarami ɗan shekara kaza ya ce ma yaro zan ka, you know, kalman kisa sun saba, you know, ƙaramin yaro ko ya ɗauki almakashi Ko ya ɗauki screwdriver ko abin nan, kuma inda zai cika ma mutum daidai inda asali in ya san in ya daɓa wa mutum wannan gurin, in ba dai Allah ya sa na tsawon rai ba, kawai mutuwa zai yi. To sai ka rasa ina ne yaran ƙananan yara suke tunanin irin wannan abubuwa na halaka. So dole ne mu gyara mu'amalar mu, dole ne mu gyara zamantakewar mu, dole ne mu gyara zantuttukan mu da muke yi da wasu abubuwa da muke a gaban yara ƙanana. Domin yaro ya fi saurin ɗaukan abin da ya gani ana yi ne. Ya fi saurin ɗaukan action abin da ya gani ana yi. So don Allah muna roƙon mu mu gyara. Matasa, kullum ina kira gare ku, ku ne ƙashin bayan al'umma a ko'ina kuke a duniya, saboda da ku ake dogaro, da ku ake duk koma mene za a yi, za ga matasa ku ake turawa gaba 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 gaba. Saboda idan matasa suka ingantu, to kamar zuciya ne na jiki, za ka ga sauran jiki ya inganta. Amma aka ce kuma an samu gurɓatattun matasa, to komai ma ya lalace. Duk da dai a ƙasar nan namu Najeriya an sani wasu abubuwan da gangan aka yi domin a ɓata tunaninku, a jinkirtar da hankalinku da makamantansu. To amma kar mu bari, tunda har an gano, to ya kamata mu yi hoɓɓasa mu ceto ƙasar nan namu Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, daga halaka. To Allah al'umma kowa ya gyara, kowa ya san abin da yake mara kyau. Da fata Allah ya ba mu kyakkyawan manufa a rayuwarmu wannan shekara da muka shiga na miladiya na shekara 2025. Muna roƙon Allah ya kawo mana ci gaba a wannan ƙasa da albarkoki. Allah ya ka sa shugabanninmu su sauya alƙiblansu zuwa ga ainihin adalci. Mu kuma talakawansu, Allah ka ba mu iko musu biyayya. Da fata Allah ya ɗaukaka Najeriya da mu kuma da muke cikin Najeriya. Na fatan alkhairi. A ƙarshe nake cewa kowa ya gyara. Assalamu alaikum.